بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na tafsirin Alƙur'ani wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa, Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya tafsiri ya riga ya gabata na suratul Zalzala, wanda mun gabatar da tafsirinta da kuma bayanuka da suka shafi wannan sura. Allah ya buɗe wannan sura da cewa a lokacin da za a girgiza ƙasa, girgizawarta, ma'ana ƙasa za ta fitar da abin da yake nauyaye-nauyayenta, shi ne duk abin da yake cikin ƙasa wanda ya ɓuya na daga halittu matattu, gawawwaki da wasu abubuwa na arziki, duk za ta fitar da su, tunda dama ajiya ce aka bata. To a wannan rana duk za ta fitar da su. A wannan rana ɗan adam zai ce me yake damunta ita wannan ƙasa ɗin? Ya ga canji, musamman kafiri zai ce me yake damunta, me ya same ta ita wannan ƙasa take girgiza, take fitar da abubuwan da suke cikinta? Ranar da a wannan rana wannan ƙasa za ta ba da labarurkanta, abin da yake duk wanda aka aikata a kanta a bayan wannan ƙasa. Za ta ce wane ɗan wane ya aikata kaza a kaina na alkhairi, wane ɗan wane ya aikata kaza a kaina na sharri. To shine ranar da za ta ba da wannan labarin nata. Hakan ya kasance ne saboda Ubangijinka ya yi mata izini ta yi wannan maganar, ta ba da labarin. Sai da Allah ya ba ta wannan izini, sannan sai ta ba da labarukan nata. A wannan rana mutane za su fito a rarrabe, ma'ana a yayyanki, ma'ana a rarrabe zai zamto da musulmai da kafirai da wanda suke masu imani da marasa imani, kowa haka a rarrabe, kala-kala, nau'i-nau'i na mutane za su fito domin su ga ayyukansu na wannan rana da suka aikata. To shine kowa za a nuna masa wannan aikin nasa na ranar alkiyama, a wannan rana da za a yi hisabi. Wanda ya aikata aiki na alkhairi, ko da da ƙwayar komayya ne na alkhairi, zai gan shi a wajen Allah maɗaukin sarki ba tare da an tauye mai komai ba. Sannan wanda ya aikata aiki na sharri, ko da da ƙwayar komayya ne, shi ma zai gan shi a wannan rana. Allah zai zamto zai sanya ma'auni ga bayi domin a auna musu ayyukansu na alkhairi. To kaga waccan sura da ta gabata a taƙaice tana nuna mana wata sifa da za ta kasance a ranar alkiyama, cewa za a yi girgiza, ƙasa za ta yi girgiza, za ta motsa. Bayan ta motsa shine za ta fitar da duk abubuwan da yake cikinta, sannan ta ba da labarin abin da aka aikata a kanta a duniya. Shi yasa wannan halittun da kake gani gaba ɗaya halittun Allah ne, kuma suna kasancewa ne da horewa Allah. Sammai ɗin nan da ƙasa gaba ɗaya sun kasance ne da horewa Allah. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Aka ce inna rabbakumullahu, haqiqa Ubangijinku shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci wannan samai ɗin nan da ƙasa, fi sittati ayyami, a kwana 6.
Thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Ma'ana sai aka ce yughshil lailan nahara yatlubu hasisan, yana lulluɓe yini da dare. Ma'ana wannan yinin daren zai lulluɓe shi. Shine aka ce ana lulluɓe wannan yinin da dare, hasken rana, hasken gari in ya waye, to dare in ya zo sai ya lulluɓe shi. Yatlubu hasisan, yana neman sa cikin gaggawa. Wa shamsu wal qamara wan nujuma, rana da wata da taurari gaba ɗaya musakkaratin bi amri, ababan horewa ne da umarnin Allah. Wannan ya fito, wannan ya faɗi, wannan ya zo, wannan ya kaza, duk da umarnin Allah da horewa Allah suke. Ala, ku saurara, lawul khalqu, halitta a gare shi yake, shi Allah baki ɗaya, wal amru, da umarni da sauran abubuwa gaba ɗaya. Tabarakallahu rabbul alamin. To a cikin wannan sura an riga an sifanta mana abin da yake na siffar da za ta kasance a wannan rana ta ranar alkiyama. Sannan an kasa ayyukan bayi a wannan sura cewa ɓangare guda biyu, da wanda ya aikata alkhairi zai gan shi, da wanda ya aikata shari shi ma zai gan shi. To haka dai za a zo a yi wannan auna ayyukan bayi a wannan rana. Insha Allah a yau za mu shiga sura ta gaba, a suratul bayyina insha Allah. A Bismillahir rahmanir rahim. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah yake cewa lam yakunil ladzina kafaru, waɗanda suka yi kafirci ma'ana ba su kasance ba, min ahlil kitabi, na daga ma'abota littafi, yahudu da nasara kenan, kafirai da mushrikai. Sai aka ce wal mushrikina, da mushrikai, munfakina, ba za su gushe sun bar abin da suke kai ba, hatta ta atiyahumul bayyina, sai hujja ta zo musu. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi, waɗanda suka kafirce daga cikin ma'abota littafi, wal mushrikina, da mushrikai, munfakina, ba za su gushe su bar wannan abin da suke kai ba, hatta ta atiyahumul bayyina, har sai hujja ta zo musu. Menene albayyina? Malamai suka ce albayyina shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hujja kenan. Saboda me? A cikin ayoyi da yawa Allah ya faɗa cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su na littafansu, shine musaddiqul lima ma'ahum. Sai aka ce falan ma ja'ahum ma'arafu kafaru, waccan ke. Amma nan da aka ce walan ma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qablu, sun kasance kafin wannan lokaci, yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman buɗi ga waɗanda suka kafirta, sai yaushe wannan annabin da aka ce na ƙarshen zamani zai zo, saboda a sun karanta sifofinsa da labarinsa a cikin littafansu, suna ta neman labari. Yastaftuna alal ladina kafaru falamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka riga suka san shi ya zo musu, kafaru bi, sai suka kafirce masa. Fala'anatullahi alal kafir. To a nan ma aka ce albayyina shine wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai zo musu. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'alal ladina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Can kuma walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'alal ladina kafaru. To dan sai suke neman buɗi da cewa wannan bayyana wannan manzon da zai zo musu na ƙarshen zamani ya zo ko bai zo ba. Da ya zo sai suka kafirce masa, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga gare su, bai fito a cikin ƙabilarsu ba, bai fito a cikin yaransu ba, bai zama to bai yahude ba, sai suka kafirce masa, suka ce ba za su yi imani da shi ba. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan wannan gaskiya ta bayyana a gare su. To a nan ma aka ce hatta ta'atiyahumul bayyina, har sai hujja ta zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin da zai zo da shi, Qur'ani. Saboda me? Ya fi dacewa da ayar da za ta zo in ka fassara da albayyana manzon Allah, saboda an ce rasulun, manzo ne. In ka ce Qur'ani kuma ka ga ma'ana ta ɗan yi nisa, amma in ka fassara da manzon Allah za ta fi dacewa da ayar da za ta zo ta gaba.
Wannan shine ka'ida ta malaman tafsiri, ana fassara abin da yake mafi kusa da fahimta akan wanda yake da mafi kusa, ma'ana wanda yake da nesa wajen fahimta. Ana fassara abin da yake da ma'ana ta kusa, ba wanda yake ɗaukar ma'ana guda biyu ba. Sai dai idan hujja ce ta zo ta bayyana cewa ba na kusan ake nufi ba, na nesan ake nufi, to sai a fassara da na nesa. To anan ma albaina shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rasulun min Allah, manzo ne daga Allah, yatlu suhufan mutahhara, da yake karanta wasu takaddu masu tsarki, shine alqur'ani. Fiha kutubun qayyima, a cikin su akwai littafai wanda suke masu kima, tsayayyu, wanda suke da kima a cikin su. Wannan littafan da ma'ana ya zo da su cikin wannan takaddun, to akwai hukunce-hukunce da littafai wanda suke masu kima, masu daraja. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba, illa min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, sai bayan wannan hujja din ta zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin da ya zo da shi. Da suna tafi kusan a haɗe kansu a haɗe, to amma lokacin da manzon Allah ya zo, falamma ja'u ma arafu kafaru bi, abinda suka riga suka san shi ya zo musu, sai suka kafurce masa saboda bai zo a cikin su ba. To shine aka ce illa min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, sai bayan da wannan hujja din ta zo musu. Wa ma umiru, ba umarce su da komai ba, illa liya'budullaha, sai dai dan su bauta wa Allah. Su waɗannan Yahudawa ba umarce su da komai ba, sai dai su bauta wa Allah a cikin littafansu, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi, hunafa'a, suna karkata, mana suna karkata zuwa ga addinin Allah, wa yuqimu salata, suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, suna ba da zakka. Wa zalika dinul Qayyim, wannan shine fa addini wanda yake miƙaƙe, addini wanda yake tabbatacce, shi addinin musulunci. To kaga hatta a cikin littafan nasu ba a umarce su da komai ba, sai dai me? Su bauta wa Allah shi kadai, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi, suna karkata zuwa ga wannan addinin musulunci, sannan su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini wanda yake tabbatacce miƙaƙƙe. Innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirce, min ahlil kitabi, na daga ma'abota littafi, Yahudu da Nasara ke, wal mushrikina, da mushrikai, fi nari jahannama khalidina fiha, suna wuta, mana suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, dalilin kafircewarsu ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya mutu, wannan aya ta tabbatar da cewa wanda ya mutu akan kafirci daga cikin ma'abota littafi da mushrikai, in dai ka mutu ka kafirce wa Allah da manzon Allah, to zaka dawwama a cikin wutar jahannama har abada, khalidina fiha. Ulaika hum sharrul bariya. Allah ya ce waɗannan fa su ne mafi sharrin halittu saboda kafircewarsu da Allah da manzon Allah. Sai aka kuma ɓangaren masu imani, innal ladina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, aiki na gari, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alkhairin halittu saboda sun yi imani da Allah da manzon Allah. Da aka ce jaza'uhum inda rabbihim, sakamakonsu yana wajen ubangijinsu, jannatu adinin, aljanna ce ta zama wacce za su zauna a cikin ta dindindin. Aka ce tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada, kamar yadda kafirai su ma za su dawwama a cikin wannan wuta har abada. Sai aka ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi, shi yasa har suka bauta masa. Aka ce ba abin da yafi daɗi da ni'ima a cikin aljanna fiye da ka samu yarda Allah, ka ga Allah, ya fi aljannar daɗi. Aka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata a rayuwarsu ta duniya to suna da mafi kyawu a lahira, shine aljanna, alhusna aljanna, sannan wa ziyada da ƙari, shine ganin Allah maɗaukin sarki.
Lokacin da za a shigar da 'yan aljanna aljanna, idan aka shigar da su, bayan sun shiga an ƙure komai na burin ɗan adam, domin aka ce duk wanda yake mafi talaucin aljanna, mafi ƙarshen wanda zai shiga aljanna shine mutumin da zai zo da ƙyar zai shiga aljanna, tunda akwai siraɗi da za a tsallake, kowa sai ya bi ta kan wannan. Alƙawarin Allah ne, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya wuce ta kan wannan sirati, sai dai gwargwadon aikinka, gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda za ka tsallake shi da sauri. Wani za ga kaman ƙiftawa da ido ya wuce, wani kaman walƙiya, walƙawa walƙiya ya wuce, wani kaman gudun doki, wani kaman tafiya a hankali, wani kuma makadushin nasu da ake magana. Akwai wanda zai zamto sai ya zo an kwaile shi komai jikinsa sai ya zaizaye, ya koma ƙwararrwal, duk naman ya cire, komai ba komai a jikinsa, da ƙyar zai sha zai tsallake. To shine yana tsallake wannan siraɗin zai zo ƙofa aljanna. Yana zuwa ƙofa aljanna sai a ce to, sai ce ya Allah ka ɗan shigar da ni wannan aljanna. Sai a ce to ya kai wannan bawa, ka yi alƙawarin cewa idan aka shigar da kai aljanna ta farko ba za ka sake tambaya wani abu ba. Ba ya ce na yi alƙawari ya Allah, ba zan sake tambaya ka komai ba. Sai a shigar da shi aljanna. To ana shigar da shi sai ya sake hango wani abu kuma mai kyau a gaba, aljanna ta gaba. Sai ya ce ya Allah, Allah ka taimaka a shigar da ni aljanna ta gaba. Allah ya ce ba na yi alƙawari da kai ba za ka sake roƙa wani abu ba? Sai ya ce to daga wannan Allah ba zan sake roƙon ku wani abu ba. Sai a sake shigar da shi ta gaba. Nan ma sai ya shiga, sai ya sake hango wani abu na ni'ima da sauransu, sai ya ce ya Allah, daga wannan ba zan ƙara tambayar ka wani abu ba, a shigar da ni aljanna ta gaba. Daga ƙarshe za a ce to an shigar da kai aljanna, an ninninka maka da aljanna wacce aka ba kwatankwacinta. Daga nan burin ɗan adam ya ƙare gaba ɗaya, duk burin ɗan adam ya ƙare. To sai aka ce idan aka shigar da magana da muke shine lillazina ahsanu husna wa ziyada, ko wanda suka shiga aljanna suna da aljanna da kuma ƙari, shine ganin Allah. To suna shiga aljanna sai Allah ya yi hijabi, sai su ga Allah su mu'minai. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, ko a ranar kiyama akwai wasu fuskoki da suke masu haske, za su ga ubangijinsu. Wa wujuhun yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. To wanda za su ga Allah ɗin nan, Allah zai yaye hijabi sai ya ce ya ku ‘yan aljanna, shin ban tseratar da ku daga shiga wuta ba, na shigar da ku aljanna? Shin ban haramta muku wuta ba? Shin ban yi muku ni'imomi ba? A su ce ya Allah, duk kai mana komai. To yanzu kuma me kuke buƙata ya ku ‘yan aljanna? Sai ce a ba abin da muke buƙata ya Allah, komai an mana, ba abin da baka mana aljanna ba. Sai ya ce akwai abu ɗaya da zan baku, shine wannan. Sai Allah ya yayi hijabi, sai su ga fuskar Allah, sai su ga Allah madaukakin sarki ya yarda da su. To shi wannan yardar da Allah zai musu, to ta kuma aljanna ni'ima da daɗi ganin Allah. To shine aka ce jazaohum inda rabbihim jannatu adn tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su a wannan aljanna, waradu an, kuma su ma sun yarda da shi. Zalika liman khashiya rabba. Wannan fa ya kasance ne ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa zai samu wannan aljanna. Tsoron Allah shi yake sawa a samu wannan aljanna. A cikin wannan aya mai albarka, Suratul Bayyina, tana da ayoyi kusan guda takwas, wanda a farkon sura Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari game da burace-burace na fajirai masu saɓo na daga ma'abota littafi da mushrikai wanda suke masu saɓa wa littafin Allah wanda aka saukarwa annabawan Allah, domin dukkan annabawa akwai saƙon da Allah ya ba su, akwai littafin da ya ba su. To waɗannan mushrikai da ma'abota littafi an faɗi burace-buracensu da yadda suke saɓawa littafan Allah wanda aka saukarwa annabawan Allah wanda aka aiko, cewa a ranar alkiyama za su kasance a cikin wutar jahannama, za su dawwama a cikinta har abada, makisi na fiha abada, kamar yadda Allah ya faɗa ko za su dawwama, za su zauna a cikinta har abada, ba za a fitar da su daga cikin wannan wutar ba, ba za su gushe ba face suna cikin ta koyaushe tsawon rayuwarsu har abadan abada. Shi yasa aka ce ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halittu, saboda mai rayuwarsu ta kare a sharri, sun bautawa wani Allah.
Wanda bai cancanta a bauta masa ba. Ƙarshe sun ƙare a cikin sharri, cikin wuta da azaba da narko. Ai ulaika hum sharrul bariya da aka ce shine sharrul khaliqa allati bara'aha Allah wa zara'aha. Thumma akbara ta'ala an halil abrar alladhina amanu bi ma'ana bi qulubihim wa amilus salihati bi abdanihim bi annahum khairul bariya. Sai Allah ya ce ulaikum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halittu. Saboda me? An ba da labarin cewa sun Allah ya halicce su a farko, ya ƙage su, ya samar da su, amma suka butulce, suka bauta waninsa. Sannan daga ƙarshe kuma sai Allah ya ba mu labarin masu biyayya cewa sun yi imani da zukatansu, sun yi aiki na ƙwarai da kuma gabansu gaba ɗaya kenan. A zuciyarsu sun yi imani da Allah ɗin na gaskiya. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ya ce allazina amanu, hakika waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Ulaika lahumul amn, hakika waɗannan su suke da aminci a rayuwar duniya da lahira, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. To a nan ma sai aka ce suka yi imani a zukatansu, suka yi aiki na ƙwarai da gabansu, to su ne mafi alkhairin halittu. Sannan wannan aya, Abi Huraira wa qad istadalla bi hadhihi al-aya Abu Huraira wa ta'ifatu min al-ulama ala tafdil al-mu'minina min al-bariyya ala al-mala'ika. Abu Huraira da wasu daga cikin malamai sun fifita cewa muminai daga cikin halittu za a fifita su hatta ma akan mala'iku, tunda Allah ya ce ulaika hum khairul bariya, hakika su ne mafi alkhairin halittu, to su ne khaliqa albariya, halitta kenan. To sun kafa wajen cewa da wannan aya dan adam ma sukan fi mala'iku daraja, da kuma ayoyin da Allah ya magana wa laqad karramna bani adam ko wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sannan suka ce ula'ika hum khairul bariya, su ne mafi alkhairin halittu, jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon su yana wajen ubangijinsu. Shine wannan sakamako da Allah maɗaukin sarki zai ba su a wannan lokaci. A wannan aya a farko Allah maɗaukin sarki ma'ana an zo an rawaito daga Amr bin Thabit al-Ansari yake cewa lokacin da lam yakunul ladina kafaru ta sauka, daga farkon aya zuwa ta, sai Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, inna rabbaka ya amruka an taqra'aha ubayyan. Allah madaukin sarki yana umartar ka da ka je ka karanta Ubayyu bin Ka'ab wannan sura. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubayyu bin Ka'ab, haƙiƙa Jibrilu ya umarce ni dan karanta maka wannan sura lam yakunil ladina kafaru. Sai Ubayyu yake cewa kuma an ambace ni ya ma'aikin Allah, an ambaci sunana aka ce Ubayyu a karanta mun? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Sai Ubayyu ya kuka, sai fashi da kuka, yanda Allah da kansa zai ce aje a karanta Ubayyu bin Ka'ab wannan sura, ai girmamawa ce. Bayan mala'ika Jibril ya saukar da ita, ya ce to ka je ka karanta wa Ubay bin Ka'ab wannan sura. Ya ce wasan mani a wata ruwa ya ambaci sunana, ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya fashe da kuka, ya kuka saboda girmamawa da Allah mutum sarki ya musa. Wata ruwaya daga ruwayar Anas bin Malik yake cewa manzo Allah sallallahu ya ce wa Ubay bin Ka'ab, hakika Allah ne ya umarci ni da in karanta a gare ka lam yakunil ladina kafaru. Sai ya ce wasan mani laka? Ubay dan Ka'ab yake cewa Allah ya ambace ni a gare ka, ma'ana ya ambace ni cewa ka karanta mun ni Ubayyu wannan sura. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ya ce in karanta Ubay bin Ka'ab lam yakun alladhina. Sai Ubay bin Ka'ab ya fashe da kuka. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da sauran hadisai wanda aka rawaito. Sannan abin da ya zo cewa lam yakun allazina kafaru, a rawaito dai daga Ubay bin Ka'ab ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni Allah ya umarce ni da in karanta a gare ka Alqur'ani. Wannan Qur'ani da aka ce in karanta a gare ka shine lam yakunil ladina kafaru. Fa qala, sai ya ce fa qara'a fiha, sai ya karanta a cikin ta walau annabi Adam sa'ala wadiyan min malin fawdiyahu La sa'ala thaniyan. To a cikin abin da bayan ya karanta masa wannan lam yakunil lazina kafaru, sai ya ce hakika dan adam da zai tambaye wani kwari, wani waje na dukiya a bashi, to lallai da rana ta gaba sai ya sake tambaya a bashi na biyu. Idan an bashi cikin masallacin nan na dukiya, gobe sa zai a bashi na biyu, in an bashi na biyu sa zai a bashi na uku. To sai ya ce wala yamla'u jawful ibn adam illa turab, ba abin da zai cika cikin dan adam sai ƙasa. Shikenan sai ya yanke wannan burin nasa. Wa yatubu Allahu ala man tab, Allah madaukakin sarki yana yin tuba ga wanda ya tuba. Sai ya ce wa inna zalika dinu inda Allah hanafiyya ghayra al-mushrika wala al-yahudiyya wala an-nasraniyya. Kuma haƙiƙa addini a wajen Allah shine wannan wanda yake ya karkace wa shirka da sako, ba mushrik ba ya zamto mushrika ba, ba wanda ake yin shirka ba, ba wanda ake yahudanci ko nasaranci ba. Wa man yaf'al khairan falam yakfuru, wanda ya aikata alkhairi to ba za a kafirce masa ba, zai ga wannan alkhairi. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san shi kuma zai saka muku da shi. Wa ma taf'alu min khairin falan yukfaru, wata aya, duk abin da kuka aikata na alkhairi ba za a kafirce masa ba, za a sakanka muku da alkhairin wannan abin da kuka aikata. To mali shahidi a nan sai aka nuna cewa inna dina inda Allah islam, addini a wajen Allah shine musulunci wanda ake la'akari da shi. Wa man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani addini wanda yake ba na musulunci ba, ba za a karɓa daga gare shi ba har abada, kuma a ranar kiyama zai zama to cikin wanda suka yi asara. To shine ake magana akan ulaika hum sharrul bariya din, wanda za su yi asara a ranar lahira saboda me? Sun bauta wani Allah, sun yi shirka, sun mutu akan kafirci. Sannan a cikin wannan sura mai albarka Allah ya buɗe ta da magana akan ma'abota littafi waɗanda suka kafirta bayan kafirai kenan, su ne ahlul kitabi, Yahudu da Nasara da mushrikai masu bauta wa gunki da wuta daga cikin Larabawa da ma wanda ba Larabawa ba. To shi yasa aka ce lam yakunil ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce ba su kasance ba min ahlil kitabi, na daga ma'abota littafi Yahudu da Nasara, wal mushrikina da mushrikai masu bauta wa gumaka da wuta daga cikin Larabawa da wanda ba Larabawa ba. Aka ce ba za su gushe ba, mun fakina, suna kan wannan abun da suke, ba sa barin abun da suke kai, hatta ta atiyahumul bayyina, har sai hujja ta zo musu. To idan hujja ta zo musu, manzo ya zo musu daga Allah, sai su kafirci, sai su jayayya da shi. Sai ya ce a Mujahid yake cewa mun fakina ana nufin ya'ani muntahina hatta ya tabayyana lahum alhaq, ba za su bari akan abin da suke kai ba har sai gaskiya ta bayyana a gare su. Hatta ta atiyahumul bayyina, aka ce haza alquran, wasu malamai suka ce shine alqur'ani, shine bayyana din ta zo musu. Kaga waye zo da Qur'ani? Shine manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Zuwan manzon Allah shi yasa aka samu me? Alqur'ani. Kaga daidai ma'ana ɗaya ce, ko dai ka fassara da alqur'ani ko ka fassara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine hatta ta atiyahumul bayyina, har sai hujja ta zo musu, shine alqur'ani. Lam yakun allazina kafaru, wasu malamai suka ce albayyina shine kamar yanda wata aya Allah yake cewa rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara, a ta gaba kenan, aya gaba. To sai suka ce abin da ake nufi hatta ta atiyahumul bayyina, kamar yadda ne bayani ɗazu, shine wannan bayyana din shine rasulun, manzo da zai zo musu minallahi, daga Allah, ya talu sufan madahara, yana karanta wasu takardu wanda suke masu tsarki. Kaga dai shine mai alqur'ani, ya'ani Muhammadan kenan, shine annabi Muhammadu, shine albayyina. Wa ma yatluhu min alqur'ani alazim allazi huwa muktatabun fil mala'il a'la fi su ma'ana fi sufin mutahhara, da abin da yake karantawa da zai zo da shi na alqur'ani mai girma wanda aka rubuta shi a cikin takaddu wanda suke masu tsarki. To shine fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahara bi aidi safara kiramin bara, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya ko Zai zamto fi suhufin mukarrama, zai zo a cikin wasu takaddu wanda aka karrama shi alqur'ani. Sannan marfu'atin mudahhara, ababen wanda aka daga darajarsu, ma'ana daga sama suke, masu tsarki, daga Allah suke zuwa ta wasiɗa Jibril, shi zai yi wahayi daga Allah ya isar da wannan wahayin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi aidi safara kiramin barara. To kaga wannan sai aka ce atata atihumul bayna, shine manzon Allah da abin da zai zo musu na alqur'ani. Sai aka ce fiha kutubun qayyima, a cikin su akwai littafai wanda suke tabbatattu masu kima. Ibn Jarir yake cewa fi suhufi al-mutahhara kutubun min Allah qimatun adilatun mustaqimatun laysa fiha khata'un bi annaha min indillahi azza wa jalla. Ibn Jarir yake cewa a cikin wannan takaddun da za su zo daga Allah wanda suke masu tsarki akwai littafai ko rubutu wanda yake daga Allah masu kima, wanda suke na adalci, tabbatattu, miƙaƙƙu, wanda babu kuskure a cikinsu. Domin me? Daga Allah suke, Allah maɗaukin sarki. To don haka ba za a samu kuskure daga abin da ya zo daga wajen Allah ba. To shi yasa aka ce a fiha kutubun qayyima, abin da ake nufi kenan mustaqima, mu'tadila, wanda suke a miƙaƙƙu, wanda suke daidaitattu. Sai aka ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan wannan hujja ta zo musu. An gane ko? To menene hujjar da ta zo musu wacce suka rarrabu? Shine a wata aya Allah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu, ma'ana wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim, kamar yadda ya zo a cikin surat Ali Imran. Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka samu saɓani bayan hujjoji sun zo musu daga Allah, wa ulaika lahum azabun azim, hakika waɗannan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi daga Allah. Yani bizalika ahlul kitabil ana ahlul kutubil munazzala ala al-umami qabla, ana nufin ma'abota littafin da aka saukar akan al'ummatan da suka gabata, ba da ma aqama Allahu alaihimul hujjaj, bayan Allah madaukakin sarki ya tsaida hujjoji a kansu, wal bayyinat, da dalilai, tafarraqu, sai suka rarrabu, waqtalafu, suka saba, fil ladzi aradahu Allah min kitabihim, a cikin abin da Allah yake nufi daga cikin littafinsu, ga abin da Allah yake so su yi sai suka saba, ba za su yi abin da Allah yake so. Waqtalafu ikhtilafan kathira, suka yi saɓani saɓani wanda yake mai yawa. To shine abin da ake nufi a hatta ta'tiyahumul bayyina wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai da wannan hujjojin suka zo musu sai suka sassaba, aka ce su yi kaza suka kibi, abin da Allah yake so ba shi suke yi ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda aka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal Yahuda iktalafu ala 71 firqatan, hakika Yahudawa saboda sabanin su sun rabu kashi kashi kusan 71, ƙungiya ƙungiya ƙungiya, addini addini nasu. Shine bayan an ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, bayan wannan hujjar ta zo musu, to ma'abota littafin ba su rarrabu ba bayan wannan hujjar da ta zo musu, face sai da suka rarrabu. Manzo Allah yake cewa sun kasu, Yahudawa kusan rabi, ma'ana rabe-raben su 71, su kuma Nasara kusan 72 suka rarrabu. To sai yake cewa wa inna nasara iktalafu ala isnatai wa sab'ina firqatan, su kuma Yahuda Nasara kai sun samu saɓani kusan yanki yanki 72 a cikin su. Wa satafriqu hadhihi al-umma ala 73 firqatan, manzo Allah ya ce da sannu wannan al'umma tawa za su zo, su kuma za su rabu 73, saɓani 73, ɓangare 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 ɓangare. Yace kullu hafin nari illa wahid, dukkanin suna cikin wuta, wannan ƙungiyoyin da suka rarrabu wanda suka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai guda ɗaya ce kawai wacce za ta samu rabota, za ta shiga aljanna.
Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, man hum ya Rasulullah? Su waye waɗannan guda ɗayan da aka ce al'umma ka za su rabu 73, guda ɗaya ce za su samu rabauta, za su shiga aljanna, wa'anne ne? Sai ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake kansa ni da sahabbai, su kaɗai za su samu rabauta. Duk wani wanda ya saba mun, ya saba wa abinda nake kai, ya saba abinda sahabbai suke kai, to baya cikin mu, ba zai shiga cikin wannan rabautar ba, zai shiga cikin waɗancan halakakkun guda 72 kenan, su ne su halakakku, guda ɗaya ce za ta samu tsira, abinda manzo Allah yake kansa da sahabbai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su da komai ba sai dai me? Su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Ai kamar yadda wata ayar Allah maɗaukin sarki yake cewa, ma ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika wani annabi ba wanda yake kafin kai ma'aikin Allah, ba wani annabi da muka aika face me mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu abun bauta da Allah sai ni, illa me illa annahu la ilaha illa ana fa'budun, ma'ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni Allah, in ji Allah, dan haka ku bauta mu. Ma'ana duk annabawan da aka aika aqida su ɗaya ne, sannan saƙon su ɗaya ne. Shi yasa ya ce wa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma manzo, muka aika musu cewa an i'budu Allah, saƙon su shine guda ɗaya, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci kuma duk wani abu da za a bauta wanda yake saɓanin Allah, wanda bawa zai ƙetare iyaka da shi wajen bauta a gare shi, to wannan shine gunki, shine a matsayin ɗagutu. Gunki yana iya shiga wanda aka sassaƙa kowane iri, sannan mutumin da ake bauta masa da yardarsa ya zauna a matsayin shi ake bauta, wannan sunansa ɗagutu. Wanda suke bauta mace sunanta ɗagutu, wanda suke bauta saniya sunanta ɗagutu, wanda suke bauta rana. To kaga suna me? Sun kaucewa saƙon Allah da kuma abin da Allah ya ce su bauta. Wato shine wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su da komai ba sai dai me? Su bauta wa Allah shi kadai, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Sai aka ce hunafa'a, ai a mutahandifina an shirki ila tauhid, su karkace wa yin shirka zuwa tauhidi, su karkata gaba ɗayansu zuwa ga addinin Allah, sun karkace wa yin shirka, shine hunafa. Sannan sai aka ce a waiqimus sala, sannan su tsaye da sallah. Bayan sun yi imani, sun kaɗaita Allah da bauta, sun yi imani da Allah shi kaɗai, sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mataki na biyu sai su yi sallah, su tsaye da sallah. Ma'ana su tsaye da sallah, abin da ake nufi shine su tsaye da farillan sallah da sunnoninta da mustahabbanta da lokacinta da ka'idojinta. Ba wai wanda ake cewa wa qimu sallah su tsaya ba, ko wa qimu sallah su tsaye da sallah ko su daina sallah. Wasu haka ce, to an ce wa qimu sallah a tsaye da sallah, a daina, mu daina sallah. Wasu kuma sun ce wa qimu sallah an ce a tsaya, ko sai a zo in za a yi sallah sai a tsaya kam, ko an gane ko, sai su tsaya a ƙiƙam, ko wani ya minti 1, wani minti 2, gwargwadon yadda zai yi. An ce wa qimu sallah, ku tsaye da sallah, ai ku tsaya aka ce, ko ba a ce ku yi ruku'i ba, ba a ce ku yi sujjada ba. Kaga wanda suke bin Qur'ani zalla kenan ko, to sai ka ga mutum ya halaka kenan. Dole kana buƙatar taimakon hadisi, ko shi zai fassara maka ayoyin Alqur'ani. To wa yuqimu sala, sai da sallah, su kiyaye farillanta. A ina aka gaya maka farillai? An faɗa a cikin Alqur'ani ko, da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga wannan farillai kenan ko? Ma'ani aka ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, wanke fuska, wanke fuska farilla ne, wa aydiyakum ila al-marafiqi, da hannayenku zuwa gwiwoyi, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ana kaddara wa aghsilu aydiyakum ila al-ka'bayn, ba wawul adab bace. Kada ka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, da kafafuwanku, kaga kai kuskure. Dole sai ka kaddara, akwai abin da ake kaddarawa, ita kafa ba shafa ake ba. Akwai wanda sun yi wannan mummunar fassara da kuma rashin fahimta.
Da aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, sai ka ce wa arjulakum, da ma kafafuwan ku, ku shafe su. Kaga sun yi mummunan fahimta ko? Ba su koma hadisai yanda manzo Allah ya yi alolarsa ba. In ka koma za ka gani abinda ake nufi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum din, ku shafi kawunan ku, wa aghsilu aydiyakum, sannan ku wanke kafafuwan ku, ilal ka'abaini, zuwa idan sawu. To kaga iya farilla aka faɗa ko? In dai kace da Qur'ani zaka dogara, to ina sunna, ina shaka, ina facewa, ina ko ina wannan ai shafar kunne da sauransu da kai? To sai ka koma hadisai ko? Sai aka ce akwai hadisin Usman bin Affan, sanannen hadisi ne, ya ce an zo masa da abin alola, sai ya karkato ya wanke kaza, ya wanke hannunsa da ya kurkure baki, ya wanke fuskarsa, ya shafi kai, ya wanke kafa, zuwa ƙarshen dai alola. Bayan ya gama sai ya ce to na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan alolar tawa. Sai ya ce shi ya gani da idansa manzon Allah yayi. To kaga sai aka rawaito ga yanda manzon Allah din yayi alola. To shine wa yaqimu sala, su tsaye da sallah da ka'idojinta da komai. Ta yaya zaka koyi sallah? Sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata ne wata rana manzon Allah yayi sallah akan mimbari, yayi sallah akan mimbari, ya tada sallah, yayi karatun Fatiha akan mimbarin, yayi sura, yayi ruku'i akai, sahabbai suna ƙasa. Sai da ya dago daga ruku'i sai ya jawo da baya, sai ya sakko daga kan mimbarin, sai da ya je ƙasan mimbarin sai ya sujjada a nan, yanda za su gan shi. In yi a sama ba za su gan shi ba, su suna ƙasa. To shi yasa sai ya jawo da baya, sai ya sujjada a ƙasa. Bayan an idar da sallah, da ya zo raka'a ta biyu nan ma sai ya koma saman ya sake yin irin yadda ya a raka'a farko, har ya gama sallah sai yana taka. Sai ya ce to ya ku sahabbai, kun san abin da ya sa ne haka a yau? Shine me? Dan ku ga yanda nake sallah ta, ku koyi da ni. Sallu kamara ra'aytumuni usalli, ku yi sallah ɗin nan kamar yadda ku ga ina yin sallah. Ku kun gani a idan ku akai, a gaban ku akai. To wanda za su zo daga baya, ire-iren mu kenan, sai mu koma cikin hadisan manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga ya manzon Allah ya koya wa sahabban nasa sallah, sai mu koyi da shi, sai mu aikata yanda ya aikata. To shine wa yuqimu sala, su tsaye da sallah. Wa ashrafu ibadatil badan, kuma ita sallah ita ce mafi girma, mafi girma daga cikin ibadu wanda suke na jiki. Ibadar da za ka yi da jiki ba abin da ya kai sallah girma. Saboda me? An ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kana barin sallah ka kafirta. Aka ce inna amana inna salata imaduddin, ita sallah ginshikin addini ce. Man hafaza, wanda ya kiyaye ta ya kiyaye addinin ta, ya kiyaye addinin sa. Man taraka aw da ya aha, wanda ya batta ko wulaƙanta ta, to ya wulakantar da addinin sa. To shi yasa aka ce ita sallah ɗin da kuke gani ita ce mafi girman ibadu da ake aikatawa da jiki. To shi yasa aka ce wa qimu sala, sannan wa yutu zakka, sannan su ba da zakka ta kuɗi ko ta dukiya, a abin da ya shafi amfanin gona ko dabbobi ko abin da ake fitar da zakka in ya kai nisabi, gwargwadon yadda aka fitar da nisabin kowanne na wannan zakka ɗin. Wa hiya al-ihsanu ila al-fuqara'i wal muhawij kai, shine kyautatawa zuwa ga talakawa da wanda suke masu buƙata. Allah ya faɗe su a cikin Suratul Tauba, nau'in waɗanda za a bawa wannan sadaka: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah, farilla ce daga Allah. To wa yuqimus sala, ma'ana wa yutu zakka, su ba da zakka ga talaka wanda aka lissafa sun cancanci a ba su da mabukata. Sai aka ce bayan an ce wa yuqimus salata wa yutu zakka, sai aka ce wa zalika dinul qayyima. Wannan fa shine addini wanda yake tsaye, ay al millatul qa'ima al adila aw al millatul mustaqima al mu'tadila, shine tafarki wanda yake tsayayye, wanda yake mai adalci, ko kuma al'ummar da take miƙaƙƙiya mai adalci. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma ta zamto tsaka-tsaki, ai adila kenan, ummatan wasatan al'adila. Al'umma da ta zamto tsaka-tsaki ita ce mai adalci, tana ajiye komai a mahallinta. To shi yasa ana aka ce wa zalika dinul qayyima. Wa qad istadalla kathirun min al-a'imma ka-Zuhri wa Shafi'i bi hadhihi al-aya al-karima anna al-a'mala Dakilatun fil iman. Da yawa daga cikin magabata malamai kamar Imamu Zuhri da Shafi'i sun kafa hujja da wannan aya mai girma cewa haƙiƙa ayyuka suna shiga cikin imani. Ayyukan da mutum zai aikata a aikace, wannan suna nuna alama ce ta imani. Duba da ne wannan aya da ya ce wa yuqimu salata wa yutu zakka wa zalika dinul qayyima. Shi yasa Allah ya ce wa ma amiru illa li abdullahi mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakka wa zalika dinul qayyima, zuwa ƙarshen aya. To bayan an yi magana akan wa ma umiru da abin da aka umarce su su yi na bauta ga Allah maɗaukin sarki, sai aka ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyin, sai bayan wannan hujja din ta zo musu. Da ta zo musu sai suka rarrabu. Daga nan sai aka yi magana akan wa ma umiru zuwa ƙarshe. Sai aka kuma akan innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafurta, min ahalil kitabi, na daga ma'abota littafi, Yahudu da Nasara ke, wal mushrikina, da mushrikai, fi nar jahannama khalidina fiha, suna cikin wutar jahannama, za su dawwama a cikin ta. Sai aka ce ulaika hum sharrul bariya, haƙiƙa waɗannan su ne mafi sharrin halittu, waɗannan kafiran, duba da cewa sun kafircewa Allah, sun bautawa wani Allah. Daga nan sai aka juya innal ladina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, aiki na gari. Me ake kira da amalu salih? Shine ma kana ala sunna, ko abin da ya zamto akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma an yi shi saboda Allah, to shine sai a kira shi amalin salih, aiki na ƙwarai. Amma duk abin da ya saba sunnan manzo Allah kuma ba ikhlasi, to wannan ba amalin salihin ba ne, baya cikin aiki na gari. To wa amilu salihati, suka yi aiki na gari wanda ya dace da koyarwar manzo Allah da kuma an yi shi saboda Allah. Can an ce wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din, kaga shine amalu salih. Sannan sai aka ce ulaika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alkhairin halittu. Jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon su yana wajen ubangijinsu, shine jannatu adin, suna da aljanna ta zama wacce za su zauna a cikinta. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin wannan aljannatin. Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Zalika, hakan yana kasancewa ne samun wannan aljannan da yardar, liman khashiya rabbuh, wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Hadisi ya tabbata daga Imam Ahmad, hadisin Abi Hurairah kenan radiyallahu an, manzo Allah yake cewa ala ukhbirukum bi khairil bariya, shin ba zan ba ku labarin mafi alkhairin halittu ba? Su waye da Allah ya ce ulaika hum khairul bariya, su ake nufi? Daga ciki sai yake cewa daga cikin waɗannan khairul bariya din shine rajulun, mutumin da zai zamto sai yake cewa rajulun akizun bi anani farasihi fi sabilillah. Na farko shine mutumin da yake ɗaukar, yake jan linzamin dokinsa saboda Allah, don ɗaukaka ma Allah, ya je ya tafi da shi inda zai taimaki addinin Allah da addinin musulunci. Sannan sai ya ce ala ukhbirukum bi khairil bariya, ba zan sake ba ku labarin mafi alkhairin halittu ba? Suka ce qalu wala ya rasulullah, ƙwarai ku ya makin Allah, ga ya mana suwaye mafi alkhairin halittu. Sai ya ce rajulun fi sallatin min ganamihi, fi sallatin min ganamihi yuqimus sala wa yutu zakah. Mahalli shahi, ya ce mafi alkhairul bariya shine mutumin da ya zamto a cikin tarin dabbobinsa, a cikin garken dabbobinsa, amma duk da haka yana tsaye da sallah, yana ba da zakka. Ko da ya tafi kiwo cikin daji, to in sallah ta halatto zai tsaya ya yi sallah. Idan wannan dabbobin nasa zakka ta kai, zai fitar da ma sauran dukiyarsa. To shine ulaika hum khairul bariya, mafi alkhairin halittu shine wanda yake tsaye da sallah in lokaci ta, ma'ana lokacin sallah yayi, sannan kuma yake ba da zakka. Sai ce ala ukhbirukum bi sharril bariya, shin kuma ba zan ba ku labarin mafi sharrin halittu ba? Qalu bala ya rasulullah, suka ce eh ya ma'aikin Allah, ga ya mana. Sai ce allazi yas'alu billahi wala yu'ti bihi, shine wanda yake roƙa saboda Allah, ma'ana yake roƙa ya ce dan Allah ku bani, ku bani, ku bani, yana roƙo.
Amma shi baya bayarwa saboda shi ɗin, baya bayarwa saboda Allah. Zai roƙa a bashi, shi kuma ba zai bayar ba. Mafi rowa kenan ko? Shine wanda baya kyauta, wanda baya sadaka, wanda baya taimako. Can manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam shine man an wahatin ko? An hana ku man an wahatin, hana abun da yake na wajibi akan rowa kenan, wahatin da kuma kwaɗayi. To shine mafi sharrin halittu. Sannan a abu na gaba da ya zo cewa bayan Allah maɗaukin sarki ya yi magana cewa a farkon wannan sura, bayan an ce lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina, da ƙarshe sai aka ce wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina ko? Shine mafi ginshikin ma saƙon gaba ɗaya, shine ikilasi. Ikilasi bayan kayi imani da Allah da manzo, to kuma aikin da za ka yi shi bayan an ce rasulun min Allah ya tulo sufa mudaha, manzo ne daga Allah ya zo yake karanta musu littafai wanda suke masu tsarki, saƙon Allah ne a cikin Alƙur'ani, abinda Allah yake so a yi a bauta masa shi yake a cikin wannan littafin Allah. To manzo Allah sai ya zo yana karanta muku takaddu wanda suke masu tsarki, saƙon Allah ne a ciki. Fiha kutubun Qayyim, a cikinsa akwai littafai da rubutu wanda yake mai kima daga Allah. To sai aka ce ba waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba sai bayan wannan hujja ɗin ta zo musu, shine manzon Allah da ya zo musu, sai suka rarrabu, suka yi butulci, suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi hassada gare shi saboda bai fito a cikin su, suka ce ba za su bi shi. Sai aka ce wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din hunafa, ba umarce su da komai ba sai dai su bauta wa Allah suna masu ikilasi a gare shi, suna tsarkake addini a gare shi. Ikilasi yana daga cikin abin da yake mai girma a cikin addinin musulunci. Idan ka koma cikin littafin a Imamu Nawawi, Riyadus Salihin, shine farkon baban da ya buɗe, sai ya ce babul ikhlasi ma'ana wa idarun niyya ko? Sai ya ce babun da yake magana akan ikhlasi da kuma bujuro da niyya a cikin duk abin da zaka yi, min al aqwal wal af'al al bariza wal khafiyya. Abin da ya faɗa kenan na daga zantuttuka da kuma ayyuka wanda suke a bayyane da wanda suka buya. To sai ya buɗe babun nasa da aya wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din zuwa ƙarshe, aya da ya fara kawo kenan. Sannan ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, shine hadisin farko da ya fara kawo. In ka koma cikin Bukhari, hadisin da aka fara kawo kenan, innamal a'malu binniyat ko. In ka koma cikin Adabul Mufrad, farkon littafin shine ya fara da innamal a'malu binniyat hadisi, saboda ana nuna muhimmancin niyya. Da sauran ma littafai in ka bibiya na hadisai suna fara buɗe littafin su da wannan hadisi mai albarka, innamal a'malu binniyat. Hakika ayyuka suna da niyoyi. Me ake nufi da niyya? Ikhlasi. Dan me za ka yi wannan aikin? Menene manufar yin wannan aikin? Sai aka ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyyata dalilin yin wannan aikin nasu, kowane iri. To shi yasa an ka koma can cikin wannan Riyadu Salihin din, ya kawo kissa. Akwai hadisin da ya kawo na Nana Aisha da yake cewa wasu mutane za su zo su yaƙi Ka'aba ko ya guzu jaishin Ka'aba, mutane za su zo su yaƙi Ka'aba don rushe Ka'aba ko. Mun karanta a baya cikin lokacin a tabbat da ko mun karanta kissa ta Abraha da sauransu. To sai aka ce Allah zai kifar da mutanen farkon su da na ƙarshen su. Sai Nana Aisha take cewa to me ruwan kuma da wannan akwai a cikin su wanda ba ruwan su ai da kasuwanninsu da gidajensu da sauransu, to me yasa aka halakar da su? Sai aka ce ai za a kifar da su baki ɗaya ne, za a tashi kowa akan niyyarsa. Yuba asa kula ala niyyatihi, kowa za a tashi akan niyyarsa. Kaga muhimmancin niyya kenan. Dalilin abin da ka mutu, ko da misali yanzu an zo an kashe ku gaba ɗaya, kai baka da laifi, su kuma masu laifin suna da laifi, to kowa Allah zai tashi shi akan niyyarsa. Allah zai tsame wanda yake nagari daga nan wanda yake mu. Can kuma sai ya kawo kissa nan ma a cikin dai littafin nasa mai albarka, littafi ne mai albarka wanda ya yaɗa duniya saboda ikhlasi da sauransu. Duk a cikin littafin sai ya ce Allah ka karɓa mun wannan littafin. Sai da ya muƙaddama mai kyau yake cewa wannan aiki muna neman Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya karɓe shi insha Allah. Shi yasa duk duniya ana karanta shi da ya misali ko ina da mai Arba'una Nawawi na arba'una shi ma kaga duk duniya ana karanta shi, duk littafan su ne Allah ya sa sun karɓu. Duk wani majalisi za ka an karanta Riyadu Salihin.
Bayan an yi arba'una, saboda mai ikilasi, ya yi saboda Allah, kuma ya roƙi Allah, Allah ya karɓa masa, kuma ya karɓa masa. Saboda haka sai ya kawo kissar waɗannan mutane guda ukun nan, duk dai a babin wannan niyya ya kawo shi. To sai ya ce wasu mutane ne a zamanin da manzo Allah ya ba da labari, suna cikin tafiya sai dare ya kama su a hanya, a tsakiyar dare. Saboda haka da dare ya kama su, suka gaba inda za su fake fa, kuma ba bai kamata su ci gaba da tafiya a cikin dare ba. Suka ce to ga wani kogo can, bari mu dan shiga mu laɓe zuwa asuba, in gari ya yayi, ma'ana gari ya zamto ya waye, sai mu ci gaba da tafiya mu karasa wajen iyalinmu. Suna shiga sai Allah ya turo kuma jarabawa, sai ga katon dutse ya gangaro, yana gangarwa sai ya rufe wannan ƙofar kogon, suna ciki. Hankalinsu ya tashi a wannan lokaci. Da gari ya waye kuma lokacin fita ya zo, ba dama fita, ga dutse ba yanda za su iya ture shi saboda babban dutse. Suka ce to a yau fa ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan dutsen sai aikin wanda muka yi saboda Allah, kuma muka ma'ana Allah ya karɓi wannan aikin. Domin aikin da Allah ya karɓa shi za ka yi tawassali da shi, Allah ya amsa ma buƙatarka. Suka ce to kowa ya tunani a cikin tunaninsa a rayuwarsa wanda aiki yake ganin yayi saboda Allah, wanda zai iya roƙa Allah da shi, yayi tawassali da shi, Allah ya fitar da mu da wannan kunci, daga cikin wannan kunci da muke ciki. Sai na farko ya tashi yake cewa, ya Allah, ina tawassali da cewa ina da ɗaya daga cikin iyaye, daga cikinsu ya ce yana da iyaye guda biyu wanda yana kaiwa matuƙa wajen kyautata musu, hatta abinci da abin sha baya fara ba kowa sai ya ba iyayensa sun koshi, sannan zai ba 'ya'yansa da iyalinsa. To haka wata rana ya fita nemo musu abinci, har dare bai dawo ba, ya tafi samo madara, bai dawo ba har bacci ya ɗebe wannan iyayen nasa. Sai ya dawo ya gansu sun yi bacci, shi kuma baya so ya tashe su, yana ganin in ya tashe su ya takura musu, ga yara a gefensa a ƙarƙashin suna ta kuka suna jin yunwa, ya ce ba zai ba su ba, zai fifita wani iyayensa akan iyayensa ba. Duk da yunwa da 'ya'yan suke ji, ya rarrashe su ya bar su suka yi bacci, yana tsaye da wannan ƙwaryar a hannunsa a riƙe. Tun daga wannan daren har asuba ce suka tashi, sai da suka tashi suka sha wannan nonon suka koshi, sannan ya ba wa sauran iyalansa da 'ya'yansa. Ya ce ya Allah, wannan aiki ina yi saboda kai ne, yadda nake kyautatawa iyayena, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki na wannan dutse. Sai dutse ya ɗan buɗe kaɗan, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Sai na biyu ya tashi yake cewa ya Allah, ina da mafi wata rana ko kuma ina da wata ƴar uwa, ƴar ɗan uwana wacce a duniya tana daga cikin matan da na fi so, ina son ta ƙwarai. To amma ita kuma kaman ba ta son shi. Sai wata rana buƙata ta ciyo ta, ba abinci, suna cikin talauci da buƙata. Sai ta zo take cewa ya kai bawan Allah, ka taimaka mu, ka ba mu abinci, muna cikin buƙata da ma'ana buƙatar taimako. Sai yake cewa to shikenan, tunda kin zo ki ma yanzu da buƙatar ki, ni ma sai na zo da buƙata ta, kin biya mun tukuna, sannan ke ma zan biya miki buƙatar ki. Sai ya ce to ba zai ba ta wannan taimakon ba sai ya yi fasikanci da ita, ya yi zina da ita. Sai ce to shikenan, na yarda. Suka shiga ɗaki, aka rufe ƙofofi ɗaya, biyu, uku, wannan ƙofa aka rufe, wannan ƙofa aka rufe, wannan ƙofa aka rufe. Bayan ya bata kuɗi da abinci da komai da dirhami, sai bayan ya zo ya gama rufe ƙofar zai fara wannan fasikanci da ita, ta ce da shi ya kai wannan bawan Allah, ita killa ka ji tsoron Allah, kada ka saka zobe a ba a mahallinsa ba, kada kai abin da bai halatta a gare ka ba, ka tuna fa Allah fa yana kallon mu fa, duk da ka rufe ƙofofin nan fa, aina ma ta kunu ko ma'ana da aka Allah yake cewa a duk idan kuka kasance Allah yana tare da ku, wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatalu minhu min qur'ani wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum ma'ana shuhudan iz tufiduna fihi. To tace ka ji tsoron Allah ba, ka tuna cewa fa Allah yana kallon mu. Daga nan sai tsoron Allah sai ya motsa masa, sai ya fasa wannan fasikancin, ya tsallake wannan hatsarin. Ya ce ki je, wannan kuɗin na ban miki da dirhamin da komai da abincin, na fasa saboda Allah. Ya ce to ya Allah, wannan na yi san dan kai ne, Allah ka fitar da mu da halin da muke ciki na wannan rufewar dutse. Sai dutse ya sake ɗan kaucewa gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. To na ukun ya tashi yake to ya Allah, na kasance na ɗauko wasu ma'aikata ‘yan ƙwadago kenan, Na sanya su suka yi mun aiki na yini guda, kowa na bashi haƙƙinsa kamar yadda ake bada haƙƙi ga ma'aikaci in zai tashi. Sai ce sai dai mutum guda ɗaya shine ban bashi haƙƙinsa ba na wannan aikin, sai tafiyarsa. Na riƙe haƙƙin nan nasa, bai dawo ba sai bayan wasu shekaru masu yawa. Ni kuma ban ma'ana ban kashe wannan kuɗin nasa ba, sai na siyo masa akuya, sai ta ringa haifa, ta dinga hayayyafa wannan kuɗin nasa. Daga akuya suka koma tumaki da shanu da dawakai da sauransu, har da bayi ma. Dukiyar ta haɓaka. Iya kuɗin aikinsa ne fa ya ci gaba da juya masa, bai kashe ba, bai taɓa su ba. Ya ce in ya zo ya bashi a cikin kuɗinsa. A'a, ya ce a'a, saboda amana. Duk ya juya mai wannan dukiya, ta zanto dukiya mai yawa. Bayan ya dawo wasu lokuta da yawa, sai ya zo ya masa sallama, ya ce, ya kai bawan Allah, za ka iya gane ni? Na zo ka bani haƙƙi na shekara da shekara kaza da kaza da. Ya ce ban gane ka. Sai ya masa bayani, ya ce to ni ne wanda ne maka aikin nan shekarun baya, baka bani haƙƙi na ba, na zo in karɓa haƙƙi. Sai ya ce to abin da nake so da kai yanzu, duk wancan abin da kake gani na tumaki da shanu da raƙuma da dawakai da sauransu da bayi, duk naka ne, je ka kwashi. Ya ce ya ban Allah, kaka min izgili man, dukiyata na zo ka bani, haƙƙina na zo ka bani. Ya ce ai ba izgili nake maka ba, naka ne. Aka je ya tattare wannan abun gaba ɗaya, ko ɗaya bai ban masa ba, ya tafiyarsa. Ya ce ya Allah, in na yi wannan saboda kai ne, Allah buɗe mana halin da muke ciki na wannan dutse. Sai dutse ya gangare gefe, suka fito suka yi tafiyarsu. Me ya nuna? Ikilasi ko? Shine a dunkule kissar abin da take nuna ikilasi, yin aiki saboda me? Allah. Waɗannan mutane guda uku kowa ya yi tawassuli da aikinsa, ya yi saboda Allah ne, kuma ya san cewa insha Allah saboda Allah ya yi, kuma ya roƙi Allah da niyyar wannan aikin, da wannan aikin da ya Allah ya yi musu halin da yake ciki. To shi yasa malamai suka ce shi ikilasi da aiki na ƙwarai ana iya tawassali da shi. Ka ce Allah, saboda aiki na kaza, saboda sallar da ne, ko saboda imanin da ne, Allah biya mun buƙata ta kaza, ko inna na amanna ko faghfir lana zunubana, mun yi imani, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ko haka dai ake tawassali da aiki da imani da sallah da komai. In kai aiki na ƙwarai kana kyautata zaton cewa saboda Allah kai, to yi tawassali da shi, Allah ya biya mu buƙata ta kaza, ko Allah ya yi mu kuncin da nake ciki, ko Allah ka kawo ɗauki, ko Allah kai kaza. To shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakka. Suna masu karkata zuwa ga addinin musulunci, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini fa wanda yake tsayayye, wanda yake tabbatacce. Hakika waɗanda suka kafirce daga cikin ma'abota littafi da mushrikai suna wutar jahannama, za su dawoma a cikin ta har abada. Waɗannan su ne mafi sharrin halittu. Hakika waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su ne mafi alkhairin halittu. Sakamakonsu yana wajen ubangijinsu, shine suna da aljannatai wacce take ta zama, wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu, za su dawwama a cikinsu wannan aljannatai ɗin har abada. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wannan hakan yana kasancewa ne ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Wannan shine a taƙaice tafsirin wannan sura, Suratul Bayyina. A duba da lokaci za mu takaita. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki, Allah ka karɓi azumin mu da addu'o'in mu da sallolin mu da ibadun mu na wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Sharri da musiba da rashin tsaro da abubuwa marasa kyau da suke faruwa a ƙasashen musulmai, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka taimake mu, Allah ka tsare mu, Allah ka shirye mu baki ɗaya, Allah ka sa aljanna ce mu kuma mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.